Malam bauta ai dukkanin wani albarkar ka ce. Amma idan kuka cika sanya idanu haka, to wani abu zai iya biyo baya, kun gane yayi ne kun ga tafiya ta. Hama mai gina na bada waɗannan mu je maka.
Kai Allah ku gyara bisarfi kawai.
Yar uwa, na ce kin shirya ko?
Eh.
Dan uwa, maza ma.
A to shikenan, ɗauka mana.
Ku yi murmushi, ku ɗan da matsar juna. Kai kuma ka ɗan ƙara yin hagu.
Haka din yayi?
A ɗan yi murmushi na soyayya mana. Ba haka ba 'yar uwa, ke ba kya kallon sinima ne? Yau hakan yayi. Za a ƙara.
Yayi kyau ko?
Kai, dukkanin wannan sai an yi aure ake, ku shigo ciki mana.
A to shikenan, muna zuwa.
Ya juma'ar kamar yadda dukkanin kaddararsa ta nuna, wato Alhamis mai zuwa shine lokacin da ya kamata a ɗaura wannan aure saboda samun dukkanin albarka. Sannan kamar yadda kaddarar ta nuna, idan har aka tsallake wannan lokaci, to lalle babu shakka babu wani lokaci mai albarka da za su samu a gaba.
Malamin bauta, ko da ma menene zai faru, a daidai wani lokaci za a ɗaura wannan aure?
Yawa.
Me kake faɗa ɗin wa? Wani abu ne na jin daɗi. A fara tafi da al'ada kawai.
Kenan a cika al'ada mana, a cika kawai shikenan.
Allah ya sanya albarka wannan abu ne da ake gabatarwa, ya sanya alkhairi a ciki, a samu zuri'a ɗaya ba komai yayi daidai.
Lalle wani al'amari yayi. Na yi tunanin ma za su kawo tangarda, amma komai ya yi daidai. To ai kenan, ai komai mana. Barkan ka dai Bishino.
A barka guru.
Gaskiyar al'amari komai da komai ya bada citta. Yaro na, kai ma haka zan aiwatar da aurenka da kyau ma sosai. To shi kenan yaro na, za mu tafi.
Nagode.
Ina maka fatan alkhairi.
Nagode.
Fatan alheri.
Yawa.
Fatan alheri.
Aha.
Fatan alheri.
A aboki, ai wannan fatan alherin da yake faɗa akwai wani nufi ne daban, ka gane ai.
Yaro na, kai mai fasaha ne. Ka canki dukkanin abin da ake nufi. Kai ma haka zan gabatar da aurenka cikin nishaɗi, ka gane ai ko. To madalla, mu je mu yawa.
Sai an jima. Wato sai faɗa yake fatan alkhairi, fatan alkhairi.
Ai ya kamata a ce ka fahimta. Sai ya nake waya. Hello.
Ka saurara dan washi, wannan mai shago na ba shi advance na wasu kuɗaɗe, ka gane, amma ita wannan fulawa ta ado din bata yi ba, saboda haka na ce kawai banda ita.
A shikenan aboki.
Ai ba shi kenan ba, saboda akwai ciko mai tsoka ba kuwa.
Menene?
Shagali mana ko kuwa?
Kana nufin wannan?
Eh mana abokina.
Ai shagali sai bayan aure ko?
Kai, sai bayan aure kana nufi kenan yanzu ba abin da za a aiwatar? Ka fahimta? Ai tunda ake shirya wannan baiko na haɗa abubuwa da yawa wanda kawo yanzu ban ga dukkanin abin da ya faru akai ba. Kai, dan wani ai wannan shagali, ai mana dan uwa.
Kai, gobe za a aiwatar da wannan auren. Ya za a ce za a yi wani shagali na daban kuma?
Sauran awoyi da dama ɗaura auren naka, amma ba za ka iya ba mu abokanka ko da awa ɗaya ne kuɗin shagali ba? Eh.
Yanzu ina cewa yanzu ofishi za su. To shikenan, mu haɗu da yamma kawai.
Haka din yayi mana.
Kai, abokina, wani shagali shagali shagali. Shin yanzu menene shirin kuma?
Ka san shi wannan baya ba mu lokaci muhimmanci, yanzu haka ma ni ban san ko ina ne sheka ba.
Kai, ina ganin kamar yana cikin wani damuwa ne. Da Allah kira shi miji.
Ai shi nake kira.
A to shikenan.
Kai Sahir, kana ina ne?
A ina kan hanya ne, ina zuwa yanzu nan.
Kai, wai da lallayin kake waya ne ko yaya?
Yi haƙuri abokina, akwai masu jira, gani nan yanzu nan.
Mutumin banza kawai.
Wai me ke ce ma?
Ya zauna ne kawai na ba mu wani suki burutsinsa.
Ai kun riga da kun san yanda yake ko?
22, 23, 24, 25.
Assalamu alaikum dan uwa.
A shi ba dan uwa ba wai gaisuwa ne abin mutunta shi ba, ka gane kuɗi shine abin mutunta shi.
Kai, yaushe zaka bada kuɗin?
Dala dan bani lokaci wata 2 haka.
Kai jinin mana. A nan ba ma ba da lokaci na bayarwa, sai dai lokaci na zuwa, ka gane yayi.
A wani lokacin zan bada dukkanin kuɗin, amma a yanzu dai ga abin da za a iya samu dan uwa.
Wato kai baka iya cika abin da ya dace akan lokaci ba ko? Idan wani lokaci baka cika alƙawari ba, lalle ina tabbatar maka da cewa sai na walakanta ka, ka gane?
Ni kuma lalle ba shakka zan nuna masa, ba dai kuɗi bane to su za su kashe shi.
Waya ne.
Wani wawa ne mai ke takura min. A gaskiyar magana nan gaba idan ya sake fuskanta ta, to babu shakka zan daidaita shi baki ɗaya.
Haba dan uwa, me ya faru ne?
Shinkafa da oda ne? A kai ƙarami zo nama.
To labai. Yi magana labai.
Kai, ayi umarnin abin da ya dace.
Saboda me? Kai me ya same ka?
Kai, ni na faɗa maka ni ba zan shawo ba.
A kai, ana nufin cewa a holin ne kamata fa. Idan tayar mota ɗaya ta fashe, to uku ba za su tafiya su kaɗai ba. Da haka suna haɗuwa su yi aiki ne, idan ɗaya ta fashe dole a samu matsala.
To shikenan, kar ku dai maganar.
A ni ne zan fara kai. Kai cocu, ka kawo abubuwan da za su dan sanya jiki baki ɗaya dan girgiza ka gane.
Zan iya bayarwa, amma dai kada abin fa yayi yawa.
Kaya master, wannan shine babban shagali da zai gabata a rayuwarsa, saboda haka ya kamata ya komai da kyau kar a samu na ƙasa ko da kaɗan ne. Ka gane?
Eh.
Idan an sha kuma ƙwaƙwalwa ta girgiza, je ka.
Wannan tun kafin ya sha mana ga ya haukace.
Saurara, ba mu san wace kala za ka kawo ba, amma dai abin da nake so da kai shine ka kawo mana kalar da za ta nishaɗantar da mu. Saboda haka wanda tafi kowace ita za ka kawo mana.
Wannan bai san cewa zan iya kawo masa cakwakiya ba ne. A to shi ne labai.
Kai wai mai faru ne?
Kai, wai da kake kallo ne abokina?
Yi magana Rabi Kumar.
Wannan wanda ya ce ba da kuɗin ko to yanzu an ce mun baya nan.
Nani, gaje masa lalle lalle lani ne bayani. Idan bai bayar ba to lalle zai iya rasa rayuwarsa.
Wannan sunan yayi suna da danginta mai kyau. Nani.
Ni ina ganin cewa kamar girawali ne dan ka masa hari haka.
Ha, kai da Allah manta kawai.
Dukkanin wanda ya kira ni, ka ce masa yau lalle na da ayyuka sosai. Yau dukkanin ranar nan zan kasance tare da taraɗi ta ce kawai. To shikenan ni zan fita.
Wai yaushe za ka zo ne?
DSP.
Aha.
Ina ji baba.
A kai Bishnu, baka ba ma Arnold katin auren bane ko yaya?
Na kai baba, na je lokacin bayanan shine na ba makwabciyarsa saboda shi ya tafi majami'a.
Shikenan yaro na, yanzu kana ina ne kai?
A daman ni da abokanai na muna.
Kai! Mene? Me kake faɗa ne?
A daman muna duba yanar gizo ne. Za mu tura ma abokanai na ƙasashen waje katin auren.
To shikenan, ka gama komai cikin gaggawa sai ka samu ka taho.
To shikenan baba.
Yalla bai, dama babanka DSP 'yan sanda ne?
Ba haka bane, DSP yana nufin Drishas Precious. Ai sun samu wata irin matsala ne a kwaleji sai ya tsere. To a har yanzu ma yana da irin wannan abu.
Oh. Yalla bai, yalla bai, yalla bai, kai magana man yalla bai.
Kai, ka amsa masa mana a?
Soda ko kuma ruwa?
Daka abin da ka zuba shikenan.
Lokaci yana wucewa, ya kamata mu fara ko? Kai, na ce mu fara ko?
To shikenan mu fara.
Mahada.
Kai, wayyo Allah.
Kai, kai, kai tashi mana, kai ji mana kai.
Bandira. Barka dai suwiti na, barka da asuba.
Barka da asuba, ya aka yi ne wai?
A kawai dama ina dan wasu 'yan tunani ne.
Mene?
A daman irin dan irin gajiyan nan ne. To daman shi ne kawai.
So ban san me zan ci ba Bishinu, kai ga baki ɗaya wani lokacin sai ka zama wani iri. Kai ba ka son gaya min abin da yake damun ka. Sassafe na tashin ta tunaninka.
Jimana, kin zo kin zauna kina ta wasu abubuwa, ki sauri mana mu tafi.
Kana ji? Kawai wannan shine magana. Lallai ka tabbatar cewa za mu haɗu. Kuma kamar wani abu ɗaya.
Wai ba kya ji ne ki zo?
Ina zuwa. So kana ji ko sai an jima.
Sai an jima. Kai. Hello baba.
Ya aka ne yaro na, me ke faruwa ne?
A baba daman ofis ne mana.
Daman dalilin da ya saka kaga haka ɗin, ɗan layi ne ya ɗan yi min yawa a gurin aikin nawa. To shine ya saka har yanzu baka ga na kammala ba. To amma dai ina ƙoƙari a kai.
Menene haka kuma yaro na? Ka riga da ka san ne maganar auren nan ta riga ta abu nan ko ya kamata da Allah to kai sauri dai.
A shikenan baba, yanzu nan kuwa.
Ina abubuwan suke ne yaro na?
A, na baba, eh, suna nan, suna nan.
To shikenan, kai sauri da Allah.
Ni wallahi ma ban san ma me zan faɗa maka baba. Kai, wayo Allah na. Kai, jimana, dan uwa, kai, kai.
Kai, wai wannan wane ne shi wa?
Dan uwa, dan Allah a taimake ni, dan Allah a cire ni a wannan gurin.
A wace makoki da buƙata. Yana buƙatar ne ya soke sha wannan gurin, bai san cewa kuma lalle mu ba haka abin yake ba. Ai ce muku yanzu a wani yinsa. To amma da jaraba kawai, yi matsayin yi baya kawai.
Yau ya isa ka, tsaya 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 tsaya.
Saurari dukkanin magana ta, kawai idan ya zo a yi abin. Yawa yawa, hankali a hankali.
Gaskiya na gode dan uwa. Ah, dan uwa. Wayo Allah.
Aha, shikenan dai yanzu magana ta ƙare. Amarsu ta ango ana ta shirin fecewa a bar mu. Na gane ma sai farin ciki take abinta.
To auren soyayya tana so yana so ba dole ta yi farin ciki ba? Shi dama aure inda soyayya ai akwai farin ciki a cikinsa.
Haka ne ko? To gaskiya na yi miki murna domin kin yi zaɓi mai kyau. Gaskiyar magana kin yi matuƙar nasara ƙawata.
Barka da safiya Umma, me kika yi ne domin karyawa?
Me ya faru? Gari ya waye amma har yanzu kina ta faman bacci. To shikenan ai yanzu babanki yana nema miki namijin da ya dace. Ya kamata ki tashi da wuri ko dan motsa da jiki ki ai hakan zai fi miki ko ba haka ba. Yanzu da zaran kin samu miji zaki ga dukkanin kyan da zaki ƙara.
Yaya ne ta yi kuskuren da ta saba ne ko yaya?
Kina ganin ga waya a hannunta kuma kina wata magana ta daban?
A madan to ai Facebook ne. Dan Allah rufe bakinki, ni wani abu nake duba na daban. Shi nake so na gaya ake ciki.
Me kike faɗa? Akwai wani kike zaton zai zo gidan nan ne?
Eh baba.
Ya aka yarinya ta? To ki sai sababbin kaya mana.
Babu damuwa, ni ina amfani da kowanne ma, me zai sa kuma a kashe wani kuɗi? Ba damuwa, wata mai zuwa za a yi bikin haihuwar Umma. Daga nan kawai sai mu sai kayan da ya dace.
Haha, to shikenan yarinya ta. Lokacin tafiya ta yi, shikenan ni zan tafi kawai.
Sai an jima baba.
Hello.
Ni ce Bandina mai magana. Wannan abu da na kai posting a waya shi yasa na kira ka.
A to yi magana.
Amma kafin tabbatar abin zai kawo
Kawai dai na san zai iya kaiwa wata 3. Watan da ya gabata ma babu wanda ya amfani da shi.
Haka ne? To amma yaya haka, ina kyamarar ka tukunna?
Gaskiyar magana mu ba ma siyar da abin da muka riga da muka siya. Saboda irin wannan tunanin gaskiyar magana baya kawo nasara. Kawai zaɓin ina ganin shine mai aiwatar da shi yadda ya kamata.
To shikenan, zan zo da yamma na gani.
To ba damuwa, hakan yayi kyau ai. Zuwa dai mota ta duba wannan training din yaso sai a nuna mata kinji.
To shikenan.
To sai da yamma.
Sai an jima.
Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan dawo, don Allah kula sosai. A Bishinu na gida don Allah?
Shigo mana.
Dama yaro na ya ce akwai wanda za su zo domin duba wannan trail ɗin, shin ku ne ko yaya? Bismillah mana. Ya ce wannan na'urar wato ɗana ne ya siya min. Wato sannan kuma ya hura ta sosai sosai ma kuwa, domin kullum da kullum take aiki. Amma yan watanni ina amfani da ita sai kafata kuma ta fara min ciwo, to kawai sai na je gurin likita na masa bayani, ya ce to in daina amfani da wannan trail. Ya ce ka daina amfani da wannan abin kwata-kwata. Wa ya san lokacin da zai je gurin likita, har yanzu dai shi karatu yake, haka yake tafiyar da karatunsa.
Au, ka fara barkwancin nan naka? Wato ya kirkiri labarin shi na wasa, wato ya faɗa muku ko? Wato ka gama musu bayani ko? To ai shikenan.
Wannan shine yaro na Bishino.
Karɓi kofi yarinya ta.
A'a Umma, ba na shan kofi.
Ai ta tun tana yarinya madara kawai take sha.
Duba. Kin ga wannan Bishinu ɗin namu, ke ce mace ta farko da ya ce za ki zo wannan gidan. Saboda haka na nutsi na haɗa wannan kofi ɗin saboda ke. To babu damuwa dai.
A anti, to ba ni kawai. Kai, gaskiyar magana wannan kofi ɗin yayi daɗi. Ashe kofi yana da daɗi haka? To ai ni sai yanzu ma na sani. Gaskiya kin haɗa shi sosai. A na ce za mu iya ganin abun motsa jikin koda su ɗaya?
Sosai. Taho. Za ki ɗan gwada amfani da shi?
A ba damuwa.
A babu damuwa dai, ki ɗan jarabta.
To shikenan.
Yi a hankali.
तू मेरी तरफ ऐसे देखा करे ओ सनम, फिर मेरी नजर तुझसे ना हटे मेरे हमदम। ये मेरा दिल तुझ पे आया है ओ सोना, खुद को अब रोकूं कैसे, मुझको संभालो ना।
Hello.
A Malam Bishinu, ka riga da ka bamu wannan abun motsa jikin, amma kuma baka bamu belt ɗin ba.
Da Allah ki gafarce na manta ne.
Idan ba za ka damu ba na ce in za ka kamun?
A to me zai hana?
To shikenan malam, na gode.
मेरा बंधन तुझसे कभी टूटेगा न सनम, करूँ के ना मैं करूँ मुझको नहीं है पता, बस यही अब मेरी मर्जी, तेरे लिए अब मैं क्या करती, तुझ पे ही जीती तुझ पे ही मरती, तुझ बिन रह नहीं सकती, ये छोटी छोटी सी बातों से ही प्यार बढ़ेगा, मैं खुद को अब रोकूं कैसे, तेरा भी क्या कहना।
Barka dai.
A barka dai. Ga belt ɗin.
Na gode. A ka shigo mana.
A babu damuwa da ke akan hanya nake.
A dan Allah ka shigo ciki mana.
Ka shigo ciki mana yaro na.
Taho mana.
To shikenan.
Lalle ban iya haɗa kofi kamar yadda mamanka ta iya ba, amma dai na iya bakin ƙoƙari.
Na gode umma.
Don Allah ka miƙa godiyar ga mamanka yaro na, saboda ita gashi yanzu ta fara shan kofi.
A Malam Bishinu, a duk lokacin da na kira wayarka in ta shiga akwai wata waƙa da nake ji.
A to me?
Duk wani labari da baraka ji daɗin shi ba. To me yasa ake ɓata lokaci domin aiwatar da shi?
Wato wannan waƙa ce da iyayena suke so sosai, kuma suna iya kira na a koma wani irin lokaci. Gaskiya ni mahimmancin iyayena zan iya cewa ya mafi mun kuɗi. To ni zan koma. Sai an jima.
Sai an jima. Ya kika ga mutanen?
Wato dai ba iya abun motsa jikin aka tsaya ba ko?
Ke.
Hello?
Hello, Malam Bishinu yanzu kana ina ne?
Yanzu haka ina kusa da shagon Kukat Falli haka.
Na ce wannan abun motsa jikin da muka siya akwai garanti a rubuce ko?
Eh, ai na baki.
A ya dai kamata ka bani.
A na ce idan ma wani abu ya faru da shi zaki iya tuntuɓa ta saboda mu san yadda ake ciki.
To ba za ka iya ban takardar garantin ba ne?
A'a ba wai haka nake nufi ba. Zan je wani aiki ne na musamman.
Mai mahimmanci ne?
Gaskiya yana da mahimmanci sosai.
To shikenan idan ka gama aikin sai ka kiran.
To ba damuwa za a yi haka.
Sai an jima.
To madalla.
Ya ce aiki ne mai mahimmanci, sannan ga wata yarinya a bayan mashin ɗin shi. Kina ganin shin hakan me kenan?
Ban sani ba ƙawata.
Ke, wai ina zaki je ne?
Idan na dawo zan miki bayani. Wai wannan ɗin ita ɗin wace ce ne? To amma a wannan lokacin me ya zo yi nan?
Gashi can mu je mu gani. Kai, shin ba an yi maka gargaɗi na ƙarshe ba ko ba haka ba? Akan wasa na awa 2 kai ka zo ka dinga ɓata lokacinka har tsawon haka? Yanzu kai kwana 2 baka je gida ba, yanzu dukkanin wannan ba zai ɓata ma.
To menene kuma wani abin tsoro a ciki?
Ba wai ina tsoron wani abu ne shi ba, amma ka gane kewarka ce take tare da ni.
Haka ne? Yana nufin wancan ne saurayinta?
Faɗa min shi me ya kuskuranta? Ba na mutum da dangi bane ita da take aiki ko ba haka bane?
Abubuwan ba haka bane, sannan ya kamata a yi amfani da zuciya. Duk lokacin da zo gida kuma sai in samu bata gida. Lokacin da take gida kuma ni zai zama da bana na. Saboda menene zamu yi aure? Saboda dai kawai mu rayu a tare ne ai ko? Saboda haka nace ta bar dukkanin wani aikin, amma baki da ta ki yadda.
To kai wani aiki guda ɗaya man, kawai kai ka rabu da ita.
Ya za a haka ta fara abokina?
Kai, wannan fa da kake gani fa injiniya ce. Shin ka san wahala da ake samu kafin a samu haka? Eh? Ko kana son dukkanin ƙoƙarin da ta yi ne ya zamto aikin banza?
Yanzu saboda auren nan za ta bar iyayenta, sannan kana san saboda mu ma kenan ta bar aikinta, saboda danginka dukkanin abin da take so sai ta bar shi. In dai har za ta iya barin komai, wata rana to tabbas za ta iya barin rayuwarta. Ai ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi ba, ya kasance a ce mace za ta bar iyayenta domin ta zo ta zauna da kai. Ka gane? Duk lokacin da ya kasance ba mu da wata damuwa, ka gane? Ya kamata mu dinga tunani akai. Asali dole za a dinga fuskantar irin wannan rayuwar, amma sai kana yin taka tsantsan. Wannan shine bambanci a tsakaninmu. A sati ana samun hutun kwana 2 ne kawai. Ranar Asabar za ku iya zuwa sinima, ranar Lahadi kuma za ku iya wankin kaya. Za ku iya haɗuwa a wannan ranakun ku aiwatar da dukkanin abin da ya kamata. Ba ko da yaushe ake samun irin wannan jin daɗin ba. Ai komai da komai yana da buƙatar rayuwa ta gari.
Lalle gaskiya ka faɗa abokina, wato san zuciya ne dan kama ni. Akwai lokutan da suka gabata wanda ni ne dalilin jin daɗin ta, yanzu kuma na zama dalilin kukanta. Na yi kuskure abokina, ai haƙuri do Allah.
Ba ni ya kamata ka bawa ba, ita ya kamata.
Ki haƙuri Sima.
Na gode Bishnu.
Sai an jima abokina, sai an jima.
Hello? Kina ina ne yanzu?
Ina nan a nan.
Aha, a barka dai, kina nan?
Domin ka samu rabuwar tunani gaba ɗaya ni ma yasa tsoro ya kama ni. Gaskiyar magana samun aboki irin ka a gare su babbar sa'a ce.
Na gode.
Bayan haka ni kaina iyayena suna nema min saurayin da ya dace.
Oh, ina miki fatan alkhairi.
A zai iya zama sa'a gare ni gaskiya, idan na samu mutanen kirki irin ku.
Lallai dukkanin abin da yake so za ki samu.
मेरा बंधन तुझसे कभी टूटेगा न सनम, करूँ के ना मैं करूँ मुझको नहीं है पता, बस यही अब मेरी मर्जी, तेरे लिए अब मैं क्या करती, तुझ पे ही जीती तुझ पे ही मरती, तुझ बिन रह नहीं सकती। ये छोटी छोटी सी बातों से ही प्यार बढ़ेगा, मैं खुद को अब रोकूं कैसे, तेरा भी क्या कहना।
Umma!
Menene ya fara ka yarinya ta na ganki cikin nishaɗi?
Ki gaya baba kawai daina nema min saurayin da zai ba.
Saboda me?
Ni kawai Bishinu nake so shikenan.
To amma ya zaki ki tabbatar kenan?
Kowace yarinya kafin aure tana tunanin ya mijinta ya kamata ya zama, ya iyayen shi suke. Sannan kuma shi ma zai dinga tunanin yaya nata iyayen. Ina ce dukkanin abin da ya kamata kenan. Amma ni bayan zuwa wajensu da muka yi, sai na tunanin cewa za su riƙe surukarsu fiye da inda suke riƙe 'yarsu. Kuma sannan bayan haɗuwarmu da Bishinu, sai na ga cewa zai iya riƙe ku tamkar iyayen da suka haife shi. Kamar yadda muka haɗu da shi yau na ga yadda ya daidaita wasu mutane. Wanda hakan ya tabbatar min da cewa zai iya riƙe matarsa sosai ba za ta sha wahala ba. Saboda haka, ko ta wani ɓangare na ga Bishinu ne ya dace Umma.
Haka ne yarinya ta, bayan haɗuwar mu da Bishinu da iyayensa ni kaina yana yi wannan tunanin kamar yadda kika yi. Idan baban ki ya dawo kuma zan yi masa magana.
To shikenan, nagode Umma.
Hello?
A Malam Bishinu.
I magana malama Bandana.
Yanzu ina motsa jikin nan ne, gaskiya abin motsa jikin na sauri sosai.
Eh?
Shin zaka kawo wato takardar garantin nasa?
A shikenan. Ba damuwa zan zo da takardar.
A to shikenan. Baba, yau kafin ka tafi, zaka iya ɗan tsayawa na minti 10?
Me yasa yarinya ta?
Ai na faɗa ma da daddare, wannan yaron yau ɗin nan zai zo.
Au to haka ne, wato sarki na zai zo kenan. A ya inda akan wanda zai zama sarki na ne yarinya ta, ba ma minti 10 ba, kwana 10 ma zan iya tsayawa.
Ai ina ganin cewa ma ya zo baba. Anti, ku shigo ku shigo mana.
Yarinya ta ya kike?
Umma, Umma, zo ki ga wanda suka zo.
Barkan ku dai.
Barkan ku dai, ya kuke dukanku?
To ku zo ku zauna mana.
Wannan shine wanda kike so din?
Eh baba.
Inda a ce wani ne kike so daban, babu shakka na tabbatar miki zan iya daura muku aure da shi, amma ba wannan mutumin banzan ba, kin gane ayi. Ban san cewa wannan ne wanda zai zo din ba. Lalle inda akan wannan ne ba minti 10 ba, to ina tabbatar miki saƙon 10 ba zan iya batawa ba, kin ji? Waɗannan mutanen da suke tsaye a wannan guri, shin kin san waɗannan mutane ne su?
Umma,
Bishnu, Bishnu, dakata mana, wai me yake faruwa ne?
Shawarar mu za ta iya canzawa, amma ba za mu iya canza gaskiya ba Bandana. Za mu tafi anti, mu je umma, sai an jima.
Yaro na. Bandina, shin za ki gama wankan da wuri ne ko kuwa? Lokaci yana tafiya, ya kamata ki saurayi ki zo mana.
Lalle Ubangiji na tare da masu kokartawa ko da yaushe, wannan gaskiya ne. Ni na yaki iya bakin ƙoƙari na kama wannan hanya ta kwangila. Kai za ka iya zama mai taimaka min, amma faɗa min kake cewa wai wannan ba daidai ba ne. Kai, idan ya kasance ina son yarinya ko kuma wani fili nake da buƙata, to lallai ba na iya rabuwa da shi. Wato waɗannan idanun ne da ba sa so su gani ina kokarta wani abu kenan. Ah. Kai. Idan har kai da cewa za ka yi rufe ƙorafin da ka yi, to wannan kawai shine zai sanya idanunka su tsira.
Shi ke labai, zan ɗauke labai, wallahi zan ɗauke labai, dan Allah, dan Allah labai, shi kenan zan ɗauke, na ji, na yarda da abin da kace.
Me kake da buƙata, idanunka ko kuma abin da ka shirya?
Yalla bai, babu shakka na haƙuri yalla bai, ba zan yi ba, na zan yi ƙorafin yalla bai.
Yayi kyau. Masu tsaro ko da yaushe suna cikin nishaɗi. Ka tuna wannan. Maza, gaira jo, ku ɗauke za ku bar wannan gurin da shi dalla. Yanzu ka ɗauke shi ka tafi da shi. Yalla bai yana ta bacci abinsa. To yanzu kai din menene kake da buƙata?
Zan samu kofin shayi. Kofin shayi fa kawai na tambaya fa.
Wannan haka ya kamata ne a yi maka. Shin ka san menene faru da daddare?
Wataƙila na yi wani abu ne ya sa ku kawo nan, to kamar bayani mana kawai.
To amma shin kuku nawa ne?
Ni da ɗan uwana ne mana. Da wani ma ba kuma shi ya riga ya gudu, sannan kuma ni babu wani abu da zan iya cewa ai.
Kai, ba wai na tambaye ka bayanin danginka ba ne kaji. A tattare da kai mutum nawa ne a wannan lokaci?
Oh, haka ne. A first class akwai kaɗan, can ma inter class akwai kaɗan. To ga duka da bana kuma idan ba ka ba abin da zan faɗa maka.
Kai, wato ne kake madrama ko? Ku nawa ne da daddare kuka shiga gida na kuka aiwatar da sata? Shin ku nawa ne? Na ce ka faɗa min.
Idan aka haɗa da ni mu huɗu ne.
Ina kuma sauran hukun suke?
Ka ɗauko rijistar da ƙorafi, ku tafi da kurtun ɗan sanda ku je ku bincika.
Yi magana, yi magana, yi magana ta waya.
To faɗa min lambar yalla bai.
Lambar abokananka kuma yaya za ka na wani tambaya na?
Na kasa tunawa yalla bai.
Kai, wai drama kake ko?
Na rantse maka yalla bai. Ko da lambar gaci mata ba na iya tunawa yalla bai.